النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
قال في التأويلات النجمية.
Yace ya faɗa a cikin littafi at-ta'awilatun najamiyya.
يشير لقوله تعالى.
Yana ishara zuwa faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Faɗin Allah da yake cewa bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, suratul hujurat.
إلى خلق القلوب.
Na'am.
أنها خلقت من ذكر وهو الروح.
Na'am. Yawa, wato ta hanyar min ɗariƙi ahalil isharati shine suke cewa ai faɗin Ubangiji da yake cewa ya ayyuhan nasu, ma'ana ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace. To shine nan ya kawo a cikin wannan littafi at-tawilatun najamiyya ta hanyar ilmul ishara min ɗariƙi ahalil isharati, cewa ma'ana ai mun halicce ku, wato yana ishara ne zuwa ga ila khalqil qulubi, zuwa halittar zuciyoyi. Ai annaha hulqa, cewa ita zuciya an halitte ka ne min zakarin, ta hanyar daga namiji, wa huwa ruhu. Sai suka ce zakaru a nan shine ruhu, wa unsa kuma an halicce shi kuma daga mace, daga namiji da mace, macen kuma huwan nafsu shine nafsu.
وهي النفس.
Amma min ɗariƙi ahli isharatu fa, ka san shi tafsiri kamar da su malaman tafsiri sun kakkasa shi zuwa wato rabe-rabe kamar huɗu ko biyar. Yawwa, akwai tafsiri tafsirul Qur'an bil Qur'an, wanda sun ce shine mafifice, ka dinga tafsirin Qur'ani da Alqur'ani. Wannan malamai gabaki ɗaya sun haɗu akan tabbacinsa. Sai kuma tafsirul Qur'ani bis sunna, akwai tafsirin Alqur'ani da sunna, shi ma wannan babu saɓani a cikinsa. Akwai kuma yin tafsiri da irin maganganun salafu, irin tafsirin irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Ikrimatu, irin su Mujahidu da sauransu, irin abin da suka fassara Alkur'ani da shi. Yawwa, shi ma wannan shi ma babu saɓani a kansa. To akwai kuma tafsiri, wato shine tafsiri da ake yi, shine tafsiri ka yi tafsiri da gundarin sha'anin Arabiya. Yawwa, ka bi larabci ka dinga tafsiri da wannan. Akwai kuma tafsiri min ɗariƙi ahal isharati, to wannan ne akwai saɓani gurin malamai akan wannan. Yawwa, to nan irin nan wajen tafsiri ne na ahal isharati.
وأنثى وهي النفس.
Eh.
وأنثى وهي النفس.
Yawwa, wa unsa da yake cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ma'ana shine ya ce ila khalqil qulubi, wato min dariqi ahli shati yana ishara ne zuwa halittar zuciya. Annaha khuliqat, cewa ita su zukata an halicce su ne min zakarin, wato zakaru a nan sai ya ce wa huwa ruhu, wa unsa, unsa kuma da ya faɗa a cikin ayar sai ya ce wa huwa nafsu, shine nafsu.
نعم. وجعلناكم شعوبا وقبائل.
Amma fa abda min ɗariƙi ahalil isharati a fuskanta. Yawwa, kuma dai waje annakun shu'uban wa qaba'ila, ai ja'anna hasin ne, mun sanya su zukatan su zamo dangi biyu.
صنف منها شعوب.
Yawwa, ya ce wato ɓangare daga cikin zukatan
وهي التي تميل إلى أمها
ita ce wadda take karkata zuwa mahaifiyarta, ummi ha kenan. Me umma a nan wajen?
وهي النفس.
Ita ce nafsu.
والغالب عليها
Ya ce galibin ita abin da yake marin jayi a kanta shine za ga siffa ta nafsu, shahawa, son cin abinci, son hutu, son abu mai daɗi, ba ta son abin da zai ɓata mata, shine galibi a kanta.
صفات النفس.
Wasunfin da kuma ɗaya ɓangaren su ne ƙaba'il ɗin, wahiyar lati wadda take karkata ila abiha.
وصنف منها قبائل وهي التي إلى أبيها
Menene abun a nan wajen?
وهو الروح.
Wa huwa ruhu, shine ruhu.
والغالب عليها
Shi kuma abin da yake marin jayi a kanta wannan ɓangare siffa ta ruhi.
صفات الروح.
Shi ruhi da'imu ba abin da yake buƙata in ba asalinsa ba. Yawwa, rahamar Ubangiji yana begantuwa zuwa ga almalal ala, yana begantuwa zuwa ya sadu da Allah. Shi ruhi kenan. Wannan shine halin ruhi, shine abin da yake galibi akan shi ruhi.
نعم.
Shi yasa zaka ga mai daliya yana cewa fayhin niza Li'ardihi fayhun za lisama'ihi fayhun za li'ardihi bi tasaffulin fayhun za lisama'ihi bi tasaqqudi. Yawa, ita zushi nafsu wato sai ga da'iman tana wato karkata zuwa ga ƙasa saboda nan ne asalinta. Yawa, sai ga da'iman mutum ko abinci ci ko huta zai so yake ga ya kwanta, yana burinsa kawai ya kwanta ya huta. Ma'ana nafsin take bege ƙasa, ai shine asalinsa. Shi kuma ruhi za ga da'iman abu maɗaukaki za ga yana begantuwa zuwa gare shi. Na'am.
لتعارفوا.
Da ya ce lita'arafu,
أي لتعارفوا أصحاب القلوب
domin ku fahimci kusan su ma'abuta ashabul uquli ɗin nan kenan da kuma su ma'abuta nafsu, arbabun nufusi.
وأرباب لا لتكاثروا
A ba wai don ku yi alfaharereniya ba ko kuma ku dinga yin dai munafasa, shine kamar munafasa
وتتباهوا وتتباهوا
wata tabahu, kuma ku dinga ba don ku dinga yin alfaharereniya ba dai da hankula
بالعقول والأخلاق الروحانية.
da kuma tadodi wanda suke ruhaniya na ɗabi'a.
فإنها ظلمانية لا يصلح شيء منها
Ya ce wato yin haka wato abu ne wanda yake zulmaniya, la yasluhu shay'un minha lil mutafakhiri, wani abu baya yiwa gare ta ga wanda yake mai alfahari da shi.
به.
Muje.
ما لم يقرن به الإيمان.
Muddin dai bai cuɗanya shi da imani ba, wata ƙawa da kuma tsoron Allah.
فلم تكن الأفعال مشوبة بالرياء،
Don haka su wayannan ayyukan ba su zamo ababen shuɗanyawa da riya ba.
ولا الأخلاق مصحوبة بالأهواء،
Haka ganin kuma su ɗabi'an ba su zamo su ma ababen gwamawa bil ahwa'i da soye-soyen zuciya ba.
ولا الأهواء منسوبة إلى الإيجاد.
Hakanan su ma soye-soyen zuciyan ba su zamo ababen danganawa zuwa mamaki ba, zuwa ijabi, mutum dinga mamakin kansa.
عند ذلك يسوء للمتفاخر والمباهاة بها، كما قال تعالى:
To a yayin nan to ya wato ya inganta a yi alfaharereniya biha da ita, kama ƙala ta'ala, idan kamar da Ubangiji ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. In ya zamo wato su wa'ancan ɗabi'un wanda suke na nafsu ya zamo ba a gwama su da taƙawa ba, ba su haɗu da taƙawa ba, to wannan bayuwa ga mutum ya alfaharereniya da wannan. Amma in ya zamo ababen gwamawa ne da ɗabi'u manya, musamman ma a ce su waɗanda tadodi masu sun yi rinjaye akan ita nafsun, to wannan ne idan zai iya yiwuwa mutum ya yi alfahari ga wannan. Yawwa, kaga alfahari bi haƙƙin kenan. Na'am.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
الكرم التقوى،
ya ce abin alkaramu, abin da ake cewa alkaramu shine attaqwa, shine tsoron Allah.
فأتقاهم
Mafi tsoron halitta
من يكون أبعدهم من الأخلاق الإنسانية
shine wanda ya zamo mafi nisanta su halittar daga wato ahlaqil insaniya, ɗabi'u na nafsu, shine insaniya a nan kenan.
وأقربهم إلى الأخلاق الربانية.
Wanda ya zama mafi kusancinsu zuwa ga ɗabi'u wanda suke arrabaniya, su ne manya-manyan tadodi, ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine attaqwa. Wanda ya zama ya nisanta gabarin wa'incan ɗabi'u na nafsu, ya fi kusanta kuma ga ɗabi'u na ruhi, su ne wato al-akhlaqur rabbaniya.
والتقوى هو التحرز،
Ita kuma attaqwa shine at-taharruz, ma'ana kiyayewa.
والمتقي
Shi mai tsoro, mai shayin abu ko mai tsoron Allah,
من يتحرز عن نفسه بربه،
wanda yake kiyayar kansa, yake kiyaye kansa amma kuma da ubangijinsa. Yawwa, ike neman tsari daga ubangijinsa, daga ma'ana shar daga nafsinsa, irin wancan a hawalin da aka faɗa na ita nafsu.
وهو أكرم على الله من غيره.
To wannan shine mafi girma a gurin Ubangiji daga waninsa.
Intaha, nan ya tuke, kuma Allahu alam, kuma Allah shine masani. Wannan karatu ne na sufanci, karatu ne wanda yake mai girma da gaske. Yawwa, yawanci ɗin nan abin da muke yi tattabawa muke yi. Yawwa, ba wai fahimtar abin muka yi ba, ba sanin abin muka yi ba, kuma ba wani wato fahimtar sha'anin ranar larabci aka yi da gaske ba. Wannan sai su malam Suliman gasanan su suke abin hidima. Yawa, to shi sa duk abin da za a ji sai dai a yi mana afuwa. Muna yi ne saboda izini da kuma ƙarfin soyayyarmu zuwa ga su ma'abota shi mai littafin Maulana Shehul Islam. Yawwa, kuma yana daga cikin abin da shi mana wasici da shi dab da zai koma zuwa ga Allah, sha'anin sufanci. Yawwa, kuma wannan majalisi shehu ne ya kafa shi da kansa, shi yake fitowa yake karatun wani yanzu wannan littafin mun yi saukarsa a gurin shehi. Yawwa, shi yake fitowa da kansa yake karanta wa'annan littattafan. Yawwa, haka tun ana yi kullum kullum kullum, haka zo ma wani zubin shi yana fitowa Asabar da Lahadi, har aka zo kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu kuma jiki ya nauyi, kuma ya dora ni nake zama nake wannan karatun, zai zo ya zo na kuma ya dinga ji. Yawwa, har idan mun yi karatun wani zubin in mun shiga gida ya dinga yin ma tambayoyi akan sha'anin karatun, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yawwa, wanda ban manta ba, kusan littafan da muka fara ya ai Yaqutatul Farida ne ko da Munyatul Muridi da wannan Nawali Umar, Alfiyatul Tariqi. Yawwa, haka muka fara yin su. Kuma kaga daga bayan lokaci yake ce nan gaba har Jawahirul Ma'ani nake so a yi, yake cewa har Sahihul Bukhari ya ce nake so a yi. To gashi Sahihul Bukhari mun fara yin sa. Saboda haka Allah amfane mu da abin da muke yi wannan.